Buƙaci dattawan Arewa da su nemi Bola Tinubu ya buɗe iyakan Najeriya da Nijar domin haɓaka tattalin arziki.
Gaskiyar lamari shine cewa tattalin arzikin ƙasar mu Arewa ya taɓu, an yi mashi rauni, an yi mashi rauni kuma kawai daga magana ta kariya ga demokaradiyya da freedom da human rights. To, demokaradiyya da freedom da human rights ya fi rayuwar miliyoyin mutane. Abin lura ne wannan da kyau. Mutane suna cikin halin kakanikai, kuma mutane suna rasa arziki at the rate wanda yake kamar faɗowar ruwan sama.
To a jihar Kano an yi zanga-zangar ƙin jinin bayar da cin hanci ga alƙalan kotunan zaɓe a jihar.
Don haka muna sanar da al'ummar jihar Kano su sani cewa rundunar na da masaniya akan abin da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC da NNPP ke yunƙurin yi a wannan jihar na tara wasu mutane da aka ɗauko haya.
Waɗannan su ne rahotannin da muke ɗauke da su a shirin Duniya Ina Labari. Muna kuma tafe da labaran duniya da na wasanni har ma da hasashen yanayi. Shirin Duniya Ina Labari yana zo muku daga Alfijir Radio a kan mita 91.5 da Legend FM Daura a kan mita 98.7. A kuma mai sauraro za ka iya sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shirye a shafukanmu na intanet a www.alfijirradio.com da kuma shafukan sada zumunta na Facebook, Twitter, YouTube da Instagram duka Alfijir Radio. Sunana Abdulrahman Kabir Jani da zan jagoranci shirin a yau. Madalla, bari mu fara jin halin da duniya take ciki.
To jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniyar. Sabon ƙaramin ministan tsaro na Najeriya Muhammad Bello Matawalle ya ce shi da takwaransa ministan tsaron ƙasar Muhammad Badaru Abubakar za su baiwa mara kunya a ɓangaren samar da tsaro a Najeriya. Yayin da yake jawabi a wajen wani taron liyafa da jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta shirya masa don taya shi murnar samun matsayin a Abuja. Matawalle ya ce ya yi ta jin bayanai kan cewa shi da Badaru ba su da ƙwarewar da za su iya magance matsalar tsaron da ƙasa ke fuskanta. Tsohon gwamnan na jihar Zamfara ya ce masu faɗin wannan magana ba su san me ake nufi da tsaro ba. Matawalle ya ce a lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara babu abin da bai yi ba domin daƙile matsalar tsaron da jihar ke fuskanta. Inda ya ce an kwashe lokaci mai tsawo ba tare da samun labarin faruwar wani abu ba na tayar da hankali a jihar. Ƙaramin ministan tsaron ya ce ya bullo da matakai da dabarun yaƙi da 'yan bindiga a lokacin da yake gwamnan jihar ta Zamfara. Bello Matawalle na daga cikin ministocin da za su fuskanci babban ƙalubale a ma'aikatansu sakamakon yadda tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar, kama daga ayyukan 'yan fashin daji a arewa maso yamma da Boko Haram a arewa maso gabas, ga kuma matsalar 'yan awaren IPOB a yankin kudu maso gabashin Najeriya. An sake fuskantar wani tsaiko a shirin gurfanar da gwamnan babban bankin Najeriya da aka dakatar Godwin Emefiele a gaban kotu dangane da zargin karkatar da naira biliyan 6 da miliyan 900. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ba ta lissafa shari'ar da ake yi wa Emefiele cikin shari'un da za ta saurara a ranar Laraban nan ba. Lauyoyin Emefiele da hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya DSS, waɗanda su ne masu gabatar da ƙara, ba su halarci zaman kotun ba. Ba a dai bayar da dalilin da ya sa shari'ar ba ta cikin jerin shari'un da za a saurara a kotun ba. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ce Emefiele ya bayyana a kotun, amma kotun ta ɗage ƙarar saboda Sa'adatu Yaro, wata ma'aikaciyar babban bankin ƙasar CBN, kuma da ke fuskantar tuhuma tare da Emefiele, ba ta bayyana a kotun ba. Wannan ne ya sa mai shari'a Hamza Ma'azu ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 23 ga watan Agusta. Sa'adatu Yaro da Emefiele suna fuskantar tuhume-tuhume har guda 20 daga hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya DSS da suka hada da zamba da haɗin baki da bayar da cin hanci da rashawa ga abokan hulɗa. Jam'iyyar Labour mai hamayya a Najeriya ta musanta batun tattaunawa da takwarorinta na PDP da NNPP domin samar da jam'iyya guda da za ta tunkari jam'iyya mai mulki ta APC a zaɓe mai zuwa a Najeriya. Jam'iyyar ta Labour ta bayyana haka ne bayan da wasu daga cikin jaridun Najeriya suka ruwaito cewar ana wata ganawa tsakanin 'yan takarar shugabancin ƙasar na PDP Atiku Abubakar da na NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi don haɗewa waje guda. Mai magana da yawun jam'iyyar Labour na ƙasa Dr. Tanko Yunusa ya ce iya abin da suka sani shine akwai tattaunawa ta fahimta da ake yi tsakanin ɗan takararsu da na NNPP da na PDP.
Wanda kuma ba shi da alaƙa da batun samar da jam'iyya ko wani abu makamancin haka. Haka kuma Dr. Tanko Yunusa ya ce ko da za a haɗe ɗin ma, to sai dai a ba su jan ragamar tafi da komai kuma a sa su a gaba. Hukumar yi wa ƙasa hidima ta Najeriya NYSC ta sake buɗe sansanin horar da masu yi wa ƙasa hidima da ke birnin Maiduguri na jihar Borno bayan kwashe shekara 13 da rufe shi. A shekarar 2011 ce aka rufe sansanin bayan ta'azzarar hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram da ta yi wa jihar katutu a shekarun baya. Yayin bikin rantsar da matasan masu yi wa ƙasar hidima a sansanin, shugaban hukumar reshen jihar Muhammad Adamu ya yaba wa gwamnan jihar Babagana Umara Zulum kan jajircewarsa wajen sake buɗe sansanin. An dai buɗe sansanin ne na wucin gadi a makarantar horas da malaman Arabiya cikin tsauraran matakan tsaro. Masu yi wa ƙasar hidima waɗanda suka haɗa da maza 629 da mata 496 ne ke karɓar horo a sansanin. Gwamnan jihar ya bayyana farin cikinsa da sake buɗe sansanin da ke jihar, yana mai cewa hakan alama ce da ke nuna yadda zaman lafiya da tsaro a jihar bayan kwashe shekaru ana fama da hararen 'yan Boko Haram. An samu arangama mai ƙarfi tsakanin dakarun sojin Sudan da rundunar mayaƙan farar hula RSF a kusa da sansanin soji da ke birnin Khartoum na ƙasar Sudan. A cikin wata sanarwa da sojojin suka wallafa a shafinsu na Facebook a ranar Talata da dare, sun ce sun daƙile wani hari da dakarun na RSF suka kai sansanin sojin da ke yankin Alshajira a kudancin birnin na Khartoum. Sojojin sun kuma yi ikirarin kashe da yawa daga cikin mayaƙan na RSF. Amma a nasu ɓangaren mayaƙan na RSF sun ce sun ƙwace iko da wasu yankuna a sansanin tare da kama makamai masu ɗimbin yawa. Cikin wata sanarwa da suka fitar a shafinsu na X da a baya aka fi sani da Twitter. Gidan talabijin na Al'arabiya da ƙasar Saudiya ke ɗaukar nauyinsa ya ce har yanzu sojojin ne ke iko da sansanin bayan kwashe kwana 3 ana gwabza faɗa a sansanin. A 'yan kwanakin nan faɗa na ci gaba da rincaɓe a birnin Khartoum da biranen Omdurman da Bahari da wasu yankunan yankin Darfur. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dubban mutane suka mutu yayin da aka raba sama da mutum miliyan 4 da mahallinsu tun bayan barkewar yaƙi tsakanin sojojin Sudan da dakarun RSF a tsakiyar watan Afrilu. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Abubakar Salihu, sai kuma rahotanni. An yi kira ga manyan arewacin Najeriya da su yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta buɗe iyakan Najeriya da Nijar domin farfaɗo da tattalin arzikin arewacin ƙasar nan. Alhaji Abubakar Ibrahim, tsohon jami'in tsaro kuma mai shirya kan al'amuran tsaro, da ya bayyana hakan a zantawar shi da Alfijir Rediyo.
Kare shugaban ƙasar Najeriya su gaya mashi reality on the ground.
Gaskiya abin da ke faruwa.
Yawwa, gaskiyar lamari shine cewa tattalin arzikin ƙasar mu arewa ya taɓu, an yi mashi rauni, an yi mashi rauni kuma kawai daga magana ta kariya ga demokaradiyya da freedom da human right. To demokaradiyya da freedom da human right ya fi rayuwar miliyoyin mutane. Abin lura ne wannan da kyau. Mutane suna cikin halin kakanikai, kuma mutane suna rasa arziki at the rate wanda yake kamar faɗowar ruwan sama. Yanzu kaji an ce ɗan kasuwa wanda yake kasuwanci yana da miliyan 50, yana soma base nashi daga Niger ne, to ka bashi wata 3, in ka je ba za ka samu miliyan 5 tare da shi ba, saboda ba gwamnati ke bashi ba, wannan abin ya dogara. To idan aka bari 'yan kasuwa suka durƙushe, to kuma su ne suke ba da largest employment. Duka duka ma'aikatan gwamnati guda nawa ne? Nawa ne gwamnati take ba albashi? Almost 70% na mutane duk 'yan kasuwa ne. To kasuwancin nan aka gugurta shi, dama kuma ga wannan musifa da ya same mu, an saka a zukatan mutanen mu Fulani da mutanen mu Hausawa cewa muna cikin wata irin kiyayya. Na kasa gane wannan abun. Da ka ƙara tunanawa sai ka gani, wai ka je ka kashe mutum baka san shi ba, bai maka laifi ba, baka taba ganin shi ba, kuma su ce ka taida kashe shi. Wane ne maka wannan wankin kwakwalwai? Ai ko jahilin jahili na ƙarshe ba zai yi wannan ba. Amma me ga ya zo tare da mu, me aka gani aka sa mana wannan? Saboda mu muna compact, ba mu buƙatar kowa. Idan mutum ya yi noma kuma aka yi kiwo, yana da abincin ci, yana da naman da zai sarrafa, kuma abincin nan kana iya kai shi duk duniya inda kake so ka samo abin da kake so na kai rayuwa. Da same thing kuma kiwon nan zaka iya kai shi duk duniya.
Ina iya tunawa mun yi wani bincike, daga nan Jigawa akwai burtali da ya tafi ya tafi ya tafi har Mali. Daga Najeriya akwai burtali na kore shanuwa har Central Africa. Duk wannan bunƙasa kiwo ne namu. Amma yanzu ɗin nan ya tsaya, ya yi ƙasa, ya yi ƙasa, ya yi ƙasa, ya yi ƙasa. To abin da ya rage, hudatayya da muke yi ta cinikayya tsakaninmu da makwabtanmu, tsakaninmu da 'yan uwanmu, abin da muke saida a gida bai ishe mu ba. Kuma ka kalli North ɗin nan fa, ka dibi wani abin da muke yi a yanzu, duk sabuli mai kyau wanda kake wanka da shi, kalle shi da kyau, za ga daga Lagos ake yi shi a kawo shi ana. Hatta toothbrush daga Lagos ake yi shi a kawo shi ana. Ina industries namu da suke producing? Bamu da su. Babu wata kasuwa da take yin gwagwarmaya, take yin ya ake faɗi?
Cuɗe ni in cuɗe ka.
A'a, take yin rivalry.
Na'am, kunnen doki.
Yawwa, da kasuwar Lagos sai kasuwar Kano. Yanzu wannan abun ba durƙusar da ita za a yi ba? To yana da kyau sarakunanmu, yana da kyau lauyoyinmu, yana da kyau malaman jami'anmu. Idan wannan ta faru, zaman da muka yi a kudu, za ga malaman jami'a suna ta rubutu, suna ta magana a gidan rediyo da kawahen labarai, suna ta samu gwamnati pressure, suna ta fitar da tarihi, suna ta fitar da amfani, suna ta fitar da rashin amfani. Domin mi? Domin a hankalta a dawo. Amma mun yi shiru kamar ba da mu ake yi ba. Muna zaune yaƙi zai ci mu, to lalle mutanen arewa mu halka.
Alhaji Abubakar Ibrahim, mai shari'a akan al'amuran tsaro a yammacin Afirka. A jiya Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da ranar sauro ta duniya domin tunawa da sauran da kuma irin nakasun da yake haifarwa a fannin lafiya. To akan hakan ne wakilinmu ya tuntuɓi Dr. Bashir Balagetso, tsohon shugaban kwalejin lafiya ta jihar Kano, akan kowane irin illoli sauran ke da shi a cikin al'umma.
To kamar yadda dai aka sani, kwarika gaba ɗayan suna da amfani a cikin rayuwar al'umma. Mu shi sa a kimiyyance mai kiran su da suna vectors of public health importance. Ma'ana suna da wani amfani a cikin rayuwar ɗan adam, su suna haifar da cutuka. Shine babban amfani da muke so. Saboda kamar yadda aka sani, shi sauro ɗaya daga cikin halitta ne wanda yake ɗauke da abubuwa kala-kala bayan a ita kanta malaria wanda muka fi sani cewa sauro yana haifar da ita. Akwai cutuka suke da alaka da irin wannan, kamar misali cutar a yellow fever wanda ake kira da suna kamar shawara kenan a Hausance, da kuma cuta ta irin dindimin kafa wanda ake kira suna kamar elephantiasis ko kuma filariasis, ko kuma sabon cuta da aka saba da ita daga irin ƙasar Brazil wanda ake kira suna Zika virus. Duk sauro yana ɗaya daga cikin wayanda suke haifar da irin wannan cutuka, wanda kusan cewar kamata ya ce mutane su gane cewar meye shi kan shi irin takiri da yake da shi a cikin al'umma da kuma yadda za a yi maganin sa, ya yake hayayyafa, ya yake yaɗuwa, ya gurare yake buƙata ya yadu da sauransu, domin mutane su gane cewa wannan gurin shine wanda za su yi ƙoƙari su ga cewa sun magance yadda shi kan ba zai samu damar da zai zuba kwayayensa domin ya hayayyafa ba. Saboda haka ƙoƙarin cewa al'umma su haɗa kai hannu da ƙarfe da gwamnati wajen samar da ingantacciyar lafiya da ingantaccen muhalli shine abin da ya kamata a lura a daidai wannan rana, domin ganin cewa an kare kai daga kamuwa da cutuka wanda suke za su haifar da mace-macen ƙananan yara da kuma mata masu ciki. Kalubalen cutuka ba cuta ɗaya bace wanda sauro yake haifarwa, amma wacce muka fi sani da muka fi ba da tasiri ita ce ta cutar malaria. Kuma babban kalubalen ta shine takan nakasa yara wanda ba su iya zuwa su shiga makaranta ba, domin a lokacin da aka samu cewa kwakwalwar yara sun samu matsala wanda yake ba su iya ɗaukar karatu ba. Sannan kuma takan dode hanyoyin kuɗaɗen da ake kashewa, ma'ana kuɗaɗen da ya kamata a ce ka samar da abinci da kuma yanayi na inganta rayuwa, ka yi da batin zuwa asibitoci da sauransu. Sannan kuma za a iya samun mace-macen ƙananan yara da kuma ciki mata masu ciki, musamman wajen samun bari. Sannan su kansu akan samu yara matsala irin na nakasa ko wani taɓin hankali wanda yake taɓa rayuwa ɗan adam gaba ɗaya.
Dr. Bashir Bala Getso, tsohon shugaban kwalejin lafiya kuma shugaban gamayyar makarantun lafiya na jihar Kano. Azantawarsu da wakilinmu Umar Babanya Sabon Gida. To har yanzu dai muna jihar Kano, inda aka samu zanga-zanga yayin da ake tsaka da shari'ar zaɓen gwamnan Kano. Masu zanga-zangar dai sun mamaye tituna da suka kai gidan gwamnatin Kano. Wannan na zuwa ne yayin da jami'an tsaro suka haramta zanga-zangar kan shari'ar zaɓen gwamnan. A wani taron manema labarai na gaggawa da rundunar 'yan sanda ta kira, kwamishinan 'yan sandan CP Muhammad Usainu Gumel ya shaidawa manema labarai cewa sun samu bayanan sirri kan wasu mambobin jam'iyyun siyasa sun ɗauko hayar wasu mutane don yin zanga-zanga a jihar.
Don haka muna sanar da al'ummar jihar Kano su sani cewa rundunar na da masaniya akan abin da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC da NNPP ke yunkurin yi a wannan jihar na tara wasu mutane da aka ɗauko haya ƙarƙashin inuwar gamammiyar ƙungiyoyin fararen hula wanda ba su samu amincewa daga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ba, kuma ba su da umarni na hukumomin tsaro na jihar Kano. Don haka muna kira ga masu shirya wannan gangami tare da ƙungiyoyin su sani cewa duk wani yunkuri na rashin mutunta ƙungiyar ƙwadago tare da hukumomin tsaro a jihar Kano ta hanyar ko in kula da halin tsaro jihar wanda hukumomin tsaro ke ƙoƙarin tabbatarwa abu ne na rashin wayewa da barazana, kuma babban laifi ne ga tsaron ƙasa.
Kwamishinan 'yan sanda na Kano kenan, CP Muhammad Usaini Gumel. Mai sauraro, shirin Duniya Ina Labari kuke sauraro daga Alfijir Rediyo Katsina da Legend FM Daura. Nan gaba kaɗan muna ɗauke da rahoto akan harkokin wasanni. To madalla, bari mu leƙa makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar. A Jamhuriyar Nijar ɗin, gwamnatin ƙasar ce ta ce sai nan da shekaru 3 za ta miƙa mulki ga farar hula. Da gwamnatin sojin Nijar ɗin ta ɗauki wannan mataki ne a ƙoƙarin da ta ce tana yi na dawo da ƙasar cikin hayyacinta. Wakilinmu Bashir Ahmad yana ɗauke da ci gaban rahoton.
Shugaban gwamnatin sojin Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani ne ya sanar da hakan, inda ya ce sai nan da shekaru 3 za su miƙa mulki ga farar hula. Abdulrahman Tchiani na bayyana hakan ne ta cikin wani jawabi na kafar talabijin ɗin Nijar a daren ranar Asabar ɗin da ta gabata. Kuma sanarwar Tchiani ta zo ne bayan da suka gana da tawagar ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya, Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya. Haka kuma Tchiani ya ce nan da wata guda gwamnatin da yake jagoranta za ta kafa kwamitin da zai yi nazari tare da kafa sabon kundin tsarin mulkin ƙasar. Haka kuma ya jaddada cewar Nijar ba ta buƙatar shiga yaƙi, amma ya ce za ta kare kanta matuƙar buƙatar hakan ta taso. To sai dai a hannu guda ƙungiyar ECOWAS ta yi fatali da shirin sojin Nijar ɗin na miƙa mulki nan da shekaru 3. Sanarwar ECOWAS ɗin ta fito ne ta bakin kwamishinan tsaro na ECOWAS, Ambasada Dr. Abdul Fattah Musa, inda ya ƙara da cewa sabon kundin tsarin mulkin Nijar an yi shi ne a shekarar 2010, inda aka sake bitarsa a shekarar 2017. A don haka ne ya ce ƙungiyar ECOWAS ba ta ga wani dalili ba na sauyin da ake buƙata cikin shugabanci da za a buƙaci kankane madafun iko har tsawon shekaru 3. Haka kuma ya ce akwai ƙasashen Afirka ta Yamma da ke ƙarƙashin mulkin soji, wanda sojin sun yi shekaru 3, amma har ya zuwa yanzu suna neman ƙarin wa'adi. A don haka ne ya ce suna da tabbacin su ma sojin Nijar ɗin wa'adin shekaru 3 da suka ɗauka ba zai tsaya a nan ba. A don haka ne ya ce har yanzu ECOWAS na nan akan bakarta na sake maido da Nijar bisa tsarin doka. Haka kuma ya ce wannan matakin da sojin suka ɗauka tamkar takalar faɗa ne wanda suke nuni da cewa duk abin da za mu yi, mu yi. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau.
Yanzu kuma lokaci yayi da za mu leƙa a teburin wasanni.
Ɗaya daga cikin masu sharhi akan ƙwallon ƙafa a jihar Bauchi kuma mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Jahun, Bala Ya'u, ya yaba ma tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United tare da shugabar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ɗin sabila da rawar da suka taka a gasar da ake fafatawa a jihar Bauchi. Gusau Ahalan Pre-Season Cup.
Sun ka kalli salon ƙwallon da suke yi na basira da kuma nuna bajinta na ƙwarewa. Saboda ka kalle su za ga akwai matured a cikin su wanda sun san me suke bugawa. Ko jiya da suka buga wasa, ka kalli salon yadda suke yin ƙwallon tsakanin su da mai lantarki, ka san akwai ƙwarewa a ciki. Dan ƙwarewan kusan shi ya ba su nasarar ma cin wannan penalty da suka buga. Saboda yanayin 'yan ƙwallon da suke ciki da kuma salon da su karan kansu kwacawan suke ba su buga ƙwallon, sukan buga a nitse da kuma taka tsantsan. To kaga wannan wani abu ne wanda ake cewa experience kan yi amfani a ƙwallon da suke buga a gaskiya inda na fahimci su. Kamar suna da zaratan 'yan ƙwallo wanda sun san menene ma ake kira ita kanta ligue gaskiya.
Na'am. Idan na fahimci ka, Katsina United ta yi sa'a kenan na samun masu horar zuwa.
A gaskiya duba da wanda yake horar da Katsina United yanzu haka Bulus, kowa ya san shi, wanda ya dan juma na hidiman ƙwallon Najeriya nan, yana da tactics ne. Wannan abu ne wanda za ka iya cewa ƙoƙari ne ba kamar wasan su da Alƙalami ka duba gogewa ne amfani a wannan matsin da suka sha kusan dab da a tashi a ƙwallon. Wannan salo ne na shi wannan coach, duk wanda ya san shi. Ni da kake gani ina bibiyan Katsina United 100% saboda duka group ɗin su na cikin na ganin yanayin yadda supporters ɗin su wansu suna haƙuri, wansu kuma ba su iya haƙuri, suna iya yin magana kamar cewan ba daidai ne kaza kaza, ba a sa kaza ba a sa kaza ba. Shi ƙwallon ƙafa ba haka yake ba. Ƙwallon ƙafa yanzu kamar da na ga chairman ɗinsu ya yi magana, Alhaji Sirajo, ya magana su kwantar da hankalinsu, yanzu ake ƙoƙarin building ɗin team, kuma haka ne.
A nan wurin da yanzu suka zo nan, irin wannan pre-season shi zai kawo musu building din team, a gane wane ne zai iya buga, wane ne ba zai iya buga ba. Kuma mu da muke nan Bauchi muke gani gaskiya kaman sun yi dacen samun yan ƙwallo wanda za su iya kare musu martaba.
Na'am. Bala Ya'u kenan daga jihar Bauchi yadda muka tattauna tare da shi a cikin shirin duniyar wasanni a zangon Alfijir Rediyo daga nan Alfijir Rediyo Katsina. Idan muka koma ga hidimar abubuwan da yake wakana a guje-guje da tsalle-tsalle da ake fafatawa ƙasar Hungary a birnin Budapest. 'Yar wasan guje-guje da tsalle-tsalle ta Najeriya, Tobi Amusan, ita ce ta ɗaya wanda ta yi gudu a kan maki 12.48, yayin da Megan Tapper ta kasance ta biyu da maki 12.51, sai kuma Michelle Jenneke ta yi gudu a maki 12.71, yayin da Natalia Christofi ta yi gudu a maki 12.90. An tabbatar da cewa gasar Najeriya za a fara fafatawa a ranar 8 ga watan Satumban shekarar 2023. Idan muka koma ga hadarar kasuwancin 'yan wasa kuwa, tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ta ce ba za ta bar da kai gori ya hau ba akan ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS ɗan ƙasar Ghana mai suna Muhammad Kudus mai shekara 23 da haihuwa. Idan ba manta ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ɗin ta ba da zunzurutun kuɗi euro miliyan 42, kwatankwacin fam miliyan 35.8, domin ta ɗauki wannan ɗan wasan, amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Ajax ɗin ta ki amincewa, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta ci gaba da ƙara kuɗi akan ɗan wasan nan na ƙasar Brazil mai suna Lucas Paqueta mai shekara 25 a watan Janairu, wanda ana sa tsammanin aka kammala binciken da hukumar kula da wasanni ta gasar Premier ta ƙasar Ingila ta kammala kan zarginsa da ake na taka doka. Sai kuma idan muka garzaya ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina, ta ce ta ba da kwanaki ma ɗan wasan ƙasar Morocco nan mai suna Safwan Amrabat mai shekara 27 da haihuwa da ya zaɓi ƙungiyar da zai iya komawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ko guzuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tare da Atletico Madrid da ke ƙasar Sipaniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta ayyana cewa tana buƙatar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ɗan ƙasar Netherlands mai suna Ryan Gravenberch mai shekara 21 da haihuwa, ɗan ƙasar Netherlands, yana fafatawa ne a tsakiya. Tuni da muka garzaya ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda take tattaunawa na ganin cewa ɗan wasan nan dai tana buƙatar shi, a yayin da Real Madrid ma ta bayyana cewa tana buƙatar ɗan wasan Arsenal ɗin mai suna Gabriel Magalhaes mai shekara 25 da haihuwa, ta ce ba ta sabo bindiga a ruwa ta sake wannan ɗan wasan nata. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City mai shekara 29 da haihuwa ɗan ƙasar Portugal Bernardo Silva ya ƙara kwantiraki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City. Kwantirakin shi zai kai shi shekarar 2026 ga fafata wasa. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta sanya kuɗi ma ɗan wasan ƙasar America nan na ƙungiyar ta euro miliyan 50, yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take buƙatar siyo wannan ɗan wasa da ya zo ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ƙarshen rahoton wasannin kenan. Imrana Yakubu Galaji, Alfijir Radio.
A gaishe ka Imran Yakubu Galaje, sai kuma rahoton hasashen yanayi.
Hasashen yanayi na ranar Alhamis 24 ga watan Agusta shekara ta 2023. Garin Katsina zai kasance da maki 32 kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu zuwa ma'aunin Celsius 22 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da sanyi. Garin zai kasance da iska. Iska zai kada da ƙarfin gudun kilomita 32 a cikin awa ɗaya da rana, inda zuwa dare zai kada da ƙarfin gudun kilomita 30 a cikin awa ɗaya. Akwai yiwuwar samun ruwan sama bisa rinjayen maki 25. Gizagizai za su rufe kashi 80 na sararin samaniyar garin da rana, inda zuwa dare za su rufe kashi 88 na sararin samaniyar garin. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6 da minti 18 na safe, ta faɗi da misalin ƙarfe 6 da minti 46 na yamma, wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 28. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 12 da minti 40 na rana, ya ɓace da misalin ƙarfe 12 da minti 16 na dare. Garin Daura kuwa zai kasance da maki 33 kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana. Zai kasance da maki 33 kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu zuwa ma'aunin Celsius 22 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da tsawa da hadari. Iska zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 32 a cikin awa ɗaya da rana, inda zuwa dare zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 32 a cikin awa ɗaya. Akwai yiwuwar samun ruwan sama bisa rinjayen maki 46. Gizagizai za su rufe kashi 80 na sararin samaniyar garin da rana, inda zuwa dare za su rufe kashi 53 na sararin samaniyar garin. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6 da minti 16 na safe, ta faɗi da misalin ƙarfe 6 da minti 44 na yamma, ta faɗi da misalin ƙarfe 6 da minti 44 na yamma.
Wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 48. Wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 28. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 12 da minti 37 na rana. Ya ɓace da misalin ƙarfe 12 da minti 14 na dare. Garin Funtuwa kuwa zai kasance da maki 30 kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu zuwa ma'aunin Celsius 21 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da tsawa da hadari. Garin zai kasance da tsawa da hadari. Iska zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 33 a cikin awa ɗaya da rana, inda zuwa dare zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 24 a cikin awa ɗaya. Akwai yiwuwar samun ruwan sama bisa rinjayen maki 63. Gizagizai za su rufe kashi 97 na sararin samaniyar garin da rana, inda zuwa dare za su rufe kashi 96. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6 da minti 20 na safe, ta faɗi da misalin ƙarfe 6 da minti 46 na yamma, wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 26. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 12 da minti 38 na rana, ya ɓace da misalin ƙarfe 12 da minti 20 na dare. To a sani dai wannan hasashe ne kawai, komai zai iya sauyawa cikin hukuncin Ubangiji. Hafsat Mustapha Ɗan Talla, Alfijir Rediyo.
To dole ne shirin Duniya Ina Labari na wannan lokacin ya kammala. Yanzu a madadin waɗanda kuka ji muryoyinsu, Sani da na shirya na gabatar, Abdulrahman Kabir Jani ke ban kwana da ku. Kar ku manta za ku iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryen mu a www.alfijirradio.com. Na bar ku lafiya.